Alaikum. Assalamu alaikum.
Eh, waye?
Alhaji.
Ah, kai ne ga zaman banza. Ka zo ka iso kenan.
Ba kai kana nan Alhaji?
Eh. Ba to kuma na ai ka san ni ba da Alhaji ake
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Kai.
Ya haji, ya haji.
Mutanen nan.
Ya haji, ya haji. Alhaji Bagon Baka.
Ya labari?
Lafiya kalau.
Kwana biyu.
Ina nan.
Ba na ganin ka.
A Alhaji, baka da labari ne?
Ina, aiki ya mana yawa.
Cibiyar masana'antu da aka kafa a Daɗin Kowa.
Kan da Industry Park.
Shi.
Wanda mai girma Alhaji Muhammadu Inuwa.
To saboda samun labarin nan na yi tattaki, daman tsohon sana'a na kafinta ne. Na koma saboda na ƙore, saboda ka san su ba ruwansu da wa ka sani, wa ya san ka. Ƙorewanka aikinka a gunsu. Shine na koma saboda na koyi sana'ata ta da, na ƙore a kanta, saboda in sun zo ɗauka in na je ta samu mafaka. Ya ji na ga zaman banza in dinga bin 5 10 5 10 ba za ta kai ni ba, saboda mai girman gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya duba lamarin, ya duba ya ga yana so mu ci gaba, mu ma mu taimaki kanmu har mu taimaki wani. Shine na koma masana'anta ta da.
To ka san wanke so da kai miga?
Haji.
Ban taɓa jin in ji gwamna ya min a raina ba. Ni yanzu rabonka da ka zo nan a ɗauki wani abu a baka tun yaushe? Kaga wannan maganan ka je gidan wancan, ka je kai faɗa da wancan, ka je ka sari wancan, mai girma gwamna so yake sai ya yi daƙilin sa a cikin jihar Gombe. Yanzu wani project aka je aka ɗauke ni, na je na kai project ɗin, na sake dawo na manta takardu, na zo samu wannan bawan Allah, ashe na jira na, ashe kai ma kana tafi. So to yanzu abin da za mu gaya ma, ni zan baka shawari.
Ina sauraro ya ji.
Ka bi gunin Iliya, na same su a majalisa suna zaune, dama mai walda ne. Ba zai zo shi nan ya ce an yi wani abu a masa wani abu ba, ya je ya kware akan waldansa. Idan kamfani fa sun zo za su yi amfani da certificate ɗinka ne da iyawanka, su baka aiki, ka musu aiki su biya ka. Kowa ya ci albarkacin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya.
Adalin gwamna.
Ya kace?
Ranka ya daɗe, wannan ɗan iskan ma ya yi tunani. Ashe wannan an tunani wai da ko ta zaman kasuwanci ni ina zaune a nan.
To da ka ta tsaya. Abin da ke so da kai, ka tafi da wannan bawan Allah, ka dinga koya masa yadda ake buga kusa ne wanda za ka taimake shi a haɗu mu taimaka mai girma gwamnan jihar Gombe mu rage masa ayyuka. Saboda zama haka ba zai yiwu ba, ba zai iya aikin shi kaɗai ba.
An gama ya haji, saboda na bi koyarwar mai girman gwamnan jiha, ya ce in ka iya ka koya wa wani, a haka za a taru a cire Gombe gaba.
Aisha yanzu Tsaya, tsaya, tsaya.
Ranka ya daɗe, ni tsohon maƙeri ne.
Yanzu abin da za a yi, gobe idan ka tashi ka je ka same ni a ofis, zan ɗauki kuɗin mashin ɗin wannan koda na wata 2 in baka, ka dinga ɗan bashi wani abu a gurin aikin.
An gama ya ji, mu ya ji ko baka ba mu kuɗin acaɓa ba za mu ji.
Wallahi ka zace ma wallahi ko.
Ranka ya daɗe, Allah sa ka biya ka.
Amin.
To Alhaji Allah mun gode. To kai ka biyo zuciyanka.
Kai, kai, kai.
A'a, ni da na gaya ma.
Alhaji, kai kana magana bi kan Ce ɗauka
Tsaya ka koyi sana'a. Mai girman gwamnan jihar Gombe ko ke zo.
Kai, ko ke
Yana so matasa su ci gaba. To don haka ka yi ƙoƙari.
To kai zuwan ka in yi nawa. Ai kamfanin da ƙwarewanka suke amfani ba kai wa kowa ba. Za ka je kai layin ka, ka je ka abinta. Ni ma gidan ni ma tsohon makeri ne na iya.